Sani ni yanzu na daina ma zuwa. Mutanen da muke da su mafi yawa 'yan izala ne da 'yan ɗariƙa da sauransu. To wajen bin sallah game da wannan rigimar kasa ɗin nan da ta taso ma, ina zuwa wajen izala ina sallah, wani lokacin ina zuwa su wajen 'yan ɗariƙa ɗin, ko ina ina yin sallah tare a taƙaice. To kowa daga ciki yana jin haushi game da wannan, an rasa da nake dai a taƙaice. To shine abin nufi a nan nake so na sani. Ni yanzu na daina ma zuwa kwata-kwata, a ƙofar gidana nake sallah. To shine ya samu ƙarin bayani game da wannan.
Zama lafiya. Wato bala'in da ya samu izala na ɗaya ta kari, kuskuren da muka yi, babban kuskure da muka yi, sai muka ce kar a bi ɗan ɗariƙa sallah. Amma wannan kuskure ba da gangan ba ne, rashin sani ne a fahimta na, a ganewa na yanzu. Wannan kuskuren kuma ta amfana, amma ta bakin boko ta yi advantage kuma ta yi disadvantage. Lokacin da aka ce kar a bi ɗan ɗariƙa sallah, sai aka samu wasu yan izalan suka ware har ta kafa ƙarfin nan. To disadvantage, rashin amfani shi yafi yawa, domin ita bin sallah ba inda Allah ya wajabta a yi jami'i. Don in Allah ya wajabta jami'i, bala'i za ta auku. Ka ji wannan magana, wata iya ha uzunin ra'iya, bari ka ji ta da kyau tukun, ka nutsu ka ji da kyau. Don Allah ya san wani ƙauyen musulmi ɗaya ne, duk karna ne a ƙauyen. Kamar ka je Filato, za ka samu wani ƙauyen gabaki ɗaya musulmi guda ɗaya ne, ya zo na sai da tebur ɗin shi, yana cikin dutse kawai, ba ka iya zuwa wurin. To kaga wannan da wa zai jam'i? Shi kadai ne. Kaga Allah ya san da wannan. Don haka sai ya wajabta sallan ɗin ka yi kai kadai. Kuma in sun ce hujjan wa aqimu salata ne, su tsaye da sallah, ai Allah na magana duk duniya ne su tsaye da sallah. Duk duniya akwai wani filin da za su haɗu su jam'in azhar, kowa za ta tafi ƙasar su? Yana yiwuwa? In kuma ƙasa aka ce ana nufi, zai yi duk Najeriya a haɗu wuri guda a yi sallah, kowa koma garin su? In an ce duk gari ne, zai yi duk Kaduna musulman Kaduna su haɗu a wuri guda su yi sallah, kowa tafi anguwansu? To wani ya je gona ya zaɓe shi, ka gane? Saboda haka Allah sai wajabta sallan akan lokaci, shi yake so. Sai malamai suka ce jam'in nan mustahabbi ne ko sunna ne kai. Wanda ya jam'i zai samu lada 27 ko 25. In ka ki sai wuta. Saboda haka sallah kai kadai Allah ya ɗora maka shi kai. Jam'i ko dama an haɗu ne, in kuma an haɗu ana jam'in, kowa nashi yake yi. In liman na karatu a bayyane, aka ce wai za ƙura alquran fastami'u la. Idan yana ya ɓoye, sai su malaman suka ce kai ma kai naka ɓoye, kowa ya nashi. Ka fahimta? Saboda haka sai ɗan da aka ce in ka bi ɗan ɗariƙa sallah baka da sallah, in ka bi wani kaza baka da sallah, in ka bi wani baka da sallah. Sun yi ne domin biyan bukatan kansu, kowa kai ya wargaje, to kan ya wargaje. To sai Allah kuma da hikima nashi sai ya ganar da wasu su gane fa ƙungiyoyi ba addini ba ne. Wasu ɗariƙoƙi da haɗa zo don a nemi abinci ba addini ba ne. Addini shine musulunci, shine Qur'ani. Kada wani ya tsangwami wani, duk musulmi muslim akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. In ka ga wasu na ƙin wasu, to dukkan su za a samu ba musulmi ba ne. Duk yanzu kai baka jin haushin kowa, saboda ka gane addini ne musulunci. Da kana ƙungiya, to duk wanda bai ƙungiyar ka kana faɗa da shi. Yanzu ɗan izala duk duniyar nan ba wani musulmi sai shi a wurinsa. Amma ɗan ɗariƙa ba haka ba ne. Shi ɗan ɗariƙa ko ba ka ɗariƙarsa, shi dai kana nan a musulminka, kana harkan ka, kai ba ka ƙara falala ba kawai a matsayin shi. Amma shi ɗan izala, in dai kai ba ɗan izala ba, to ba mai shiga aljanna a wurin aƙidan ɗan izala duka. In ya ce maka ƙarya, wannan shine aƙidan mu na da. Ƙarya yake matsiyaci, ba zai gwada mana izala ba. Ko kuma zai gwada mana izala, don shi kuma bai san izala ba, tun da bai je kawai an harbe shi ba. Mu da muke ganin gawa gaban mu a wancan dan an harbi mutane, a Kurfi fasa kan mutane aka yi. Ka gani? Saboda haka duk aqidan dan izala shine ba musulmi sai shi. Ko limamin Makka ne ya zo, in bai ce shi Ahlus sunna ba, Laraba da ka zo sunan yan izala, sai kuwa sai da Laraba suna ce antum alal haqq, antum alal haqq, gana ga Allahu akbar. Wani Allahu akbar sai da annabi ne ya ga masa. Saboda haka babu wani wannan. In ka ga dama yadda kai ma kanka lafiyar nan, ka tsaya nan musulmin ka kana sallah.
Kuma kowace sallah kar ka ce a'a sai juma'a kai kare ai akwai wani abin damuwa. Hatta juma'a babban da kake ga da Allah ambaci ta a sati, Allah kai kaɗai ya wajabta maka. In ko baka masa ba ka je kai azhar, to in ka ga mutum bai tafi wuta ba a je wutan ba. Saboda haka Allah ya ɗora maka ne kai sallah kan lokaci na juma'a na raka'a biyu, Fatiha da sura a bayyane, kai sallaman ka tashi. Amma huduba sun ce suna ne ma'anan huduba ko wa'azi ne, ka ji tsoron Allah. Saboda haka wannan bata ne kawai, kar ka damu. Don tsaga yadda ma kai ai system da ka bi na farko system ne wanda zai nuna musu wa'azi. Ka je wurin ɗan dariƙa ka yi sallah, ka je nan ma ka yi sallah, kai ka ɗauki kowa musulmi. To amma su ƴan izala sun fi kin ka fiye da ƴan dariƙa. Su buƙatar su ka tsaya a masallacin su a riƙa kiran ka Ahlus sunna, ka je wuta. Za ka tsaya kana musulmin ka.
Dama game da maganar sallar juma'a, tuntuni mun gamsu. Don lokacin da muka ji kasa ɗinka wannan wanda aka yi na maganar juma'a ɗin nan gaba ɗaya. Wannan dama tuntuni matan ma sallar juma'a suke yi. To amma game da sana'ar mu direbobi, mutum yana yin lodi daga nan zuwa Niger, zuwa su har dai Mali da sauransu muna zuwa. To mutum yana tafiya akwai ma'aikata game da maganar cin hanci. In ka je dole sai ka cire kuɗi ka ba police ko custom ko immigration, in ka tsallaka can su gendarme su rucar da sauransu. In ka je dole sai ka sa kuɗi a cikin takardun nan ka bashi. In ba ka bashi ba kuma zai yi ma tara. Ba za ka tafi ba. Zai rubuta ma tara linkin ba linkin akan wannan kuɗin. Dole ne dai za ka bayar. To me hukuncin wannan?
Ai hukuncin ba taka bace. Ai gwamnatin ne ta sa ai haka, ta san da haka suna yi. Duk gwamnatin ƙasan da kaga ake haka daga Najeriya, Nijar, duk inda ake, ai gwamnatin ne. Yanzu ka je ƙasan Turai, Ingila musamman, akwai tazin na gwamnati. Idan ka je ka ba su fam ɗin nan daidai aka kawo ka, in ya rage kuɗi misalin sule 3, in ka ba direban sai kira 'yan sanda su kama ka. Sai ce a tambaye ka duk me ka ba sule 3, ai gwamnati tana biyan shi. Ƙasan Turai nan Ingila, duk wanda ya tafi London ka tambaye shi a tasirin ka gaya masa yaya ake yi. Saboda haka ai da sanin gwamnati, gwamnati ne ta sa ai wannan. Don haka zunubin da tsiyatakun kanta yake komawa. Ba shi zaka ga ake cikin wahala a kowace ƙasa ba, ake cikin talauci da sauransu saboda cin rashawa ne. Domin in ba kai ba, in ka ce ba za ka yi ba, kai ba ka tafiya ko ina, rayuwarka ma ba za ta tafi ba, kana ƙasa. Saboda haka ai gwamnati ce da wannan bala'in tsinanniya. Ka gane? Ita da gwamnatin Nijar da gwamnatin da gwamnati ko ina Afirka, amma Turai idan ma ka bashi wannan rashawan ka shiga tara. Saboda haka kaga ai da sanin gwamnati ne, hannun gwamnati ne, wannan ba abin da ya shafe ka. Kan gwamnati ne daga kan ƙananan su zuwa saman su, daga kan shugaban ƙasa zuwa ƙasa, daga ƙasa zuwa kan shugaban ƙasa, sun san ana wannan barnan, kuma shi ma barnan shi suke so. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya canja mana mutanen ƙwarai masu son addini, masu tausayin talakawa. Wanda duk ba su tausayin talakawa Allah kare ba mu shi. Wannan siyasar da aka sa gaba in ba alheri ba ne Allah ya wargaza ta, in kuma alheri ne duk juyin da aka yi Allah ka tabbatar mana da shi. Sai kuma
Akramakallahu, kamar yanzu gashi bankuna da suka kasance a ƙasar nan duk na Yahudawa ne da sauransu, kuma aje kuɗi a gida yana da haɗari. Kuma ya kamata mu ci gaba da kai a bankin akan bayan da za mu in sun ƙara kuɗin ruwan mu ƙi karɓa ko kuwa karɓa za mu?
Ai babu wani kuɗin ruwa a ciki. Malaman da suke ce kuɗin ruwa su ne a cikin ruwa. Wannan kuɗin da ka gan shi ai kuɗinka ne, wanda har mai askari suna bayanin wannan kuma suka kasa ganewa a cikin. Ka ba wancan ustazu, ya sunan shi, Malam Sa'idu, ka ba shi naira 100,000 a jiya, amma ya je juya. Ka san in ya juya kafin wata 3 kuɗin nan za ta yi gaba. To kana son in ya da baka 300,000 ka ne ko dai kana son ƙari? Shi ne ake a banki, sai a kasa kashi uku, su ɗauki kashi biyu su ba kashi ɗaya.
To gashi akan maganar kuma mata mu da muka tara suke karatu a ƙarƙashin Izala. Yanzu ma iya barin su ci gaba da wannan karatun ko me kamata ne? Maza ne amma suke karantar da su ba mata ba.
Wannan kai magana biyu a cikin ɗaya. Amma amsan Malam Sa'idu ya baka amsa tambayar sa na ɗazu. Ai karatu daban, duk karatun malamin ƙasar nan da ya tashi a hannun 'yan ɗariƙa ya yi, ko yana so ko bai so, kuma har gobe a hannun 'yan ɗariƙan ake karatu, duk su ne malaman, domin duk izala ba malami. Malami suna na wajen ɗariƙa. Idan ka samu Adamu Ilori ka garanta littafin za ka gane ashe ma ba malamai a kudu sai shi.
Idan ka komo nan arewa, ka dubi littattafan Nasiru Kabara, ka dubi littattafan Sani Kafanga, ka dubi littattafan Farfesa Belli, duk a Kano suke. In ka dubi kai hatta ƙaramin alhakin su Aminu Dini, za ka san malami ne masu ƙoƙari waɗannan wajen wallafan littattafai. To Izala, kira mu malami mai wallafa. Shi Abu kuma ya ce shi ba dan Izala ba ne, uban Izala ne. Yace shi uban Izala ne, ba dan Izala ba. To a Izala waye? Saboda kaga a sai a nan su ne malaman da har yanzu jami'o'in kaje ka samu duk dai su ne. To ganewa kuwa karatu daban, ganewa daban. A ka fahimta ko? Saboda haka sa su su yi karatu a makaranta, wannan bai shafa su je su yi karatu, kuma ka riƙa nuna musu cewa dai abin da Qur'ani ya faɗi shine, kuma tunda Allah ya kawo zamanin da akwai ƙasar suna ji, su ji wani tambayan ma in sun gane zai kawo da sababin da za a kore su a makaranta, su zama su dai su yi karatu. Samun karatun shine babba a wannan lokacin. Inda sun gane imani, alhamdulillah. Sai dai in sun samu mai imani malami kamar nasu zai karantar da su, wannan babu laifi. Ko maganar ka da kace maza da suke karantar da su, to wannan hadarin da muka fara kenan. Ba inda Allah ya hana maza da mata su cuɗanya. Duk Qur'ani babu wannan. Don Allah ina gaya muku abin shi ba bisa tsari ne. Idan Allah ya ce maza da mata kar su cuɗanya, to za a yi Makka biyu. Garin Makka za ta zama biyu. Sai a yi Makkan ɗin mata daban, a yi Makkan ɗin maza daban. Aikin haji ga tsohon ka gane mace a masallaci, kana ture tana ture ka, kuma ran nan za ta je ta yi aiki sallan Juma'a. To kaga in haka ne, wato Allah ɗin Najeriya daban, Allah ɗin ƙasar Makka daban kenan. Saboda haka wannan shi da abin da Allah yake so yake wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Kar su yadda su yi fita irin ta jahiliya da matsan su na waje da kunnu a da kawunan su a waje babu lullubi. Wanda yake wa kinna salatu sai da sallah wa atina zakata su ba da zakka wa inna Allah wa rasulahu, su bi Allah da manzo. Kaji dokan da aka ba su. Don haka su ɗanyen maza da mata wannan a littattafai ne aka rubuta, har ma ka an sa mace a gida ba za ta fita ba sai ubanta ya mutu. Tana ƙunshi a gida, haka mai risala ya faɗa. Ba za ta fita ba sai ran da ubanta ya mutu. Kuma gashi Allah ya ce su ba da zakka. Sun mace kasuwanci bai na za ta samu kuɗin za ta ba da zakka. Kuma gashi Allah ya ce a zumunci, in ba ta je ta ziyarci yan uwanta bai na zumunci.
To a karmaka Allah, wai daga jin karatunka da kake yi muka fahimci cewa akwai rudu a cikin hadisan nan. Me ya kamata mutum ya barin karance karance irin waɗannan za mu yi ko me ya kamata mu yi? Domin sai a karanta ma hadisin ka ji hankalinka bai ɗauka ba.
Da ba hadisi ba an yi don hankalin ka ya ɗauka ba ne, an yi don hankalin ka ya ruɗe ne. Amma Qur'ani shi ne kaɗai ka karanta za ka samu nutsuwa. Amma cewa kar ka karanta bai da kyau, ai karatun zai sa ka ƙara gane ɓarnan da ke ciki da kuma gane wasu abubuwa wanda yake mai kyau a ciki. Inda mai kyau ya samu ya koma Qur'ani, wanda yake muni kuma da can sai a kai shi bola a aje shi inda yake. Saboda haka wannan karanta wanda bincikawan yana da kyau, don za ka ƙara gane haske kuma ya zama hujja gare ka. Saboda haka in baka karanta ba, ba ka iya ba da hujjoji a kai. Saboda haka kai hatta ko nan fiqhu, tarihi, sira, wane ne, adabi, wane ne, in dai kana da halin daidai gwargwado, kai daidai gwargwadon ka. Amma fa kashi 9 ya ba naka na rayuwar ƙarfin ka tsaya Alqur'ani, kashi 1 ka ba wa ƙarfin rayuwanka ka tsaya ka koyi kira'an Qur'ani, ka san fassara sa, duk shi ne Allah zai tambaye ka. Da ka ji lahira ba tambayan ka Buhari, don Allah bai san shi ba, Annabi bai san shi ba. Ka ji hadarin. Ba a tambayan ka Muslim, Allah bai san shi ba, Annabi bai san shi ba. Su in ka ji lahira ba Allah zai tambaye ka to ya magana risala da aka aiko ya izziya, sai dai Qur'ani. Saboda haka masu cewa an kama gurin Qur'ani kawai, to sai Allah ya ce awalam yakfihim, me yake?
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Allah ma tambaya ke wai bai ishe su ba ne? Kaga sai suka ce eh, sai suka rubuta wannan littattafan da suka rubuta Qur'ani. Shi Allah ya ce wannan bai ishe su ba, abin da aka saukar zuwa gare ka din na Alqur'ani da ake karantawa ai rahama ce. Sai suka ce eh, rai to ma raka huɗu Alqur'ani bai da ido. An ce wa kimun salata ayi sallah, to baka san da za a yi ba. Sai aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yadda yake yi sallan nan bai nuna muku shikenan ku yi. Akwai wasu abubuwan ma da Allah Kafin Annabi ya gwada ayoyin sun gama, kamar sai kamar yin alwala, sai ce kawai in kun tashi yin sallah ku wanke fuskan ku, ku wanke hannayen ku, ku shafi kanku, ku wanke kafa, shikenan. Za ka ce a'a, akwai tsari. Allah ba ka manta, ka manta da shafan kunne da kurkuren baki da shekan ruwa, duk ka manta da shi. Shine wani ya gani a TV, irin bidiyo nan da ake yi na kasan abin nan Lebanon da abin nan idan da kasan Gaddafi, wani na yi sai wani duk ya shi ne ba wannan ko da ga idan bai iya ba, bai shaƙar ruwa ba, bai shaƙar ruwa ba, bai iya ba, na jahili kai ne jahili dai, shi ya fi ilimi. To.
Har yanzu dai zan sake dawowa da maganar azumi. Kamar mu masu tafiya ne, ba ma zama a gida. Kana can wata ƙasar, su can ƙasar ba su ɗau azumi ba, nan Najeriya an ɗau azumi. To kai ya za ka yi? In baka ji ba fa?
Ka ji daga baya can kuma sai ka ɗauka. Lokacin da aka ƙare, kaga za ka yi lissafin azumin ka kai 29. Shikenan. Yanzu kamar ranar da aka ci an faɗa da daddare, ƙarfe 10 aka faɗa, ka yi bacci kai kaɗai ne. Kai ka waye da asuba ka tashi kuma kai buɗe bakinka. Ka yi sahur ɗinka. Gari ya waye sai ka ji labari aka ce ai ba kai sahur ba kai. An ran da aka ce an ga wata kenan nake son ce. An ga wata ba kai sahur ba. Gari ya waye ka shirya shayin ka ka sha. Sai da ka fito ana ce to wata fara kama mun azumi. Azumi eh. Shi ke magana ka yi ranar sai ka ci abincinka. Cewa ka kame bakinka wannan ƙarya ne. Ka san an ce a cikin Ishmawi an ce ka kame bakinka, kar ka ci abinci. Abinci ka za ka ci dam in azumi ya ƙare kai za ka kai 29 ka tashi. Don za ka yi azumi da mutane ke nan 28. Kaga sauran ɗaya tare da kai. In an gama sallah sai ka zo ka ji ɗayan ka, shi ke da magana ya ƙare. Ba ka ji ba? Ranar azumi ba na sallah ba. Sanarwar watan azumi. Yana Nijar ɗin ne ko yana wani gari ne, kai mu ɗauka ma ko a Kano yake. Bai samu sanarwa, bai san an yi ba, an sanar ƙarfe 10 ko 11 na dare. Shi dai barci. Gari ya waye ya haɗa shayin shi ma a ɗarke ya sha. Ko ba bai haɗa ba, gari ya waye kawai. Ina fitowa yana da Najeriya sai wannan tilka yau kuma Allah ya samu fara azumi, Allah ya samu gama lafiya, sai azumi. Sai an ga wata ce, ai ba sani ba. To malamai sai suka ce a Ishmawi ya kame bakin shi. To wannan azumi yake yi ko me yake yi? Aikin wa yake yi? Aikin malamai yake yi. Kar ya sha ruwa. Ai ba azumi yake yi ba. Ai ba watan azumi, ai azumi ake shi za ka ga shan ruwa. Ba watan Ramadan, da daddare ba watan Ramadan ba ne. Ba ka shan ruwa? Na ga shirme kenan. Saboda haka a ce wannan lokaci za ka ci abincinka, abin da suka faɗi mai karamci shine ka sara ka abincinka, je ɗaki ka ci abinka, don kada wani zan ka ci baka abincin bai san baka ga wata ba. Lokacin da gari ya waye kuma washe gari sai ka ɗauki azumi. In ka yi 28, in an gama in sallah sai ka rama guda ɗaya da yake kanka. Ka ji bayanin da masa kenan. To ga wannan malamin dama bai san.
Ai, duk malam bai san abin da muka faɗi ba yanayin sai dai ƙarin bayani kenan kamar wajen malam. To Allah ka kamar wajen samun bambanci tsakanin ɗaukar azumin kamar mu a nan da su kuma can Saudiya, kuma an ce wajen wannan kamar ƙirga ɗin su ba suke samun kuskure kenan da tsakanin
Ai, maganar ƙirga da cewa sauransu in ba su gani ba, kaga ai su malamai da suka rikitar. Sai suka ce in gabas ta gani ta wajauta ma yamma, ko in yamma ta yi ba ta wajauta ma gabas ba. Ai sun rubuta wannan cikin Lawali da sharhin Lawali sun rubuta wannan bayani. To kaga wannan ai shirme ne, daga nan ne ruɗu ne zo. Yanzu kamar wannan abubuwan da muke faɗi cewa kaza ya saba ma aya, kaza ya saba ma kaza. Ai duk yana na rubuta littafin malaman nan. Saboda haka da shi ba suke aiki. Ba yanzu wani malami ke ce mun wannan balarabe ya zo daga Saudiya da ya ce wal asri, sai ce Allah na rantsuwa da zamani. Sai jikin ka duka ya mutu. Saboda haka abin ya bi duniya da waɗannan abubuwa suke amfani. Saboda haka in ka ce wa duk can Saudiya suka yi, to in ka je can ka ga tabargazan ma sai ka rufe ido. In ka manta kuma in baka tun ka sake tunani ka duba da abin littafin rabi daga can ake samu. Saboda haka in ka ji malami a duniya ana faɗa da shi, ana ƙin shi daga Saudiya, to mai faɗan irin waɗannan abubuwa ne. Sai a ce maza a kama shi a yanka. Maza a yanka shi. Kamar sai a yanka shi. Sai kai kuma na sai a ce maka Shi'a, Shi'a.
Ya ce Allah tsine musu. Wani malamin sunni irin mutumin hanyar Allah da wanda ya faɗa. In kuma na wasu ne ya ce ai sunni ne, sunni ne, sunni ne. Ba ka taɓa jin malamin musulmi ba sai dai sunni. Daga sunni sai shi. Allah shi kare mu.
Alga wata malam, ya gaskiyar Lailatul Qadr? Lamarin Lailatul Qadr shin ya wuce ko kuma har yanzu yana nan a cikin watan Ramadan?
Lailatul Qadr yana nan, Qur'ani ne yake mana shi. Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr tana nan, Qur'ani ya ambace ta, amma cewa ana yin ta duk shekara shine Qur'ani bai gaya mana ba. Ranar da Alqur'ani ya fara zuwa wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr na wannan ranar nan da aka ba Annabi saƙo daga Allah, to shine daren Lailatul Qadr, dare mafi daraja wanda aka saukar da Alqur'ani a ciki kuma a watan Ramadan. Shikenan ta kare. Amma cewa duk watan Ramadan kuma za ta sake maimaitowa, to wannan bayani ne na malamai don a samu abin da za a sa ma ciki. In ya shiga ciki, ya shiga baki, ya tafi ciki, sai za a gani. Kuma duk duniya ba wanda aka taɓa rawaito hadisi ya zo daren, sai dai ni bari wancan na gani. Allah ya taimake ni na gani bariya. Eh? Eh. Wata aya. Mene ne? Ai ba inda aka ce zagayen Allah ce inna anzalnahu, mu muka saukar da shi. Fi lailatul qadr, cikin dare mai daraja, fastin an saukar. Wa ma adraka, wa ya sanar da kai ma lailatul qadr, dare mai daraja. Lailatul qadr, dare mai daraja, khairun, ita wannan daren da aka saukar da Alqur'ani a cikin ta guda ɗayan nan, khairun min alfi shahr, ya fi watanni 1000. Ko ba haka ba ne? Ya fi watanni 1000. Sai ce mai gaba? Tanazzalul mala'ikatu, wanda mala'iku suna darajarsa. Shi daren da lailatul qadr ya sauka, to a wannan ranar tanazzalul mala'ikatu, ko ba haka ba? A daren da mala'iku, daren ya sauka, daren ya faru aka sauka da alƙur'ani, tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sauka wa ruhu har da Jibril fiha a cikin daren, amma bi izinin rabbihim, da yaddan ubangijin su, min kulli amrin, dukkan al'amari. Salamun, suna cikin aminci wannan daren. Ya, ita daren tana cikin aminci hatta ma daren da ta har alfijir din daren ya keto na washe garin, shi ke suna cikin aminci. A dare ɗaya aka yi kuma an gama daren. Saboda haka cewa tana maimaitowa ba aya, kuma cewa za a ganta ba aya. Duk ayar sura magabaci da bai yi maganar ganin ta ba, ko bai yi maganar maimaita ta ba, sai dai wannan ka koma hadisai, shi ma hadisan da suka ce 21 da 3 da 5 da 7 da 9, ka san abin da suka ce? Taharra. Ka san taharra? Kirdado, gefe, ta ba shi addinin mu. Kwatanta da yau. Kare ya neme shi a bara, wataƙila yau ne. Wasu ma ƙarshe a maganan wata rana annabi ya musu alkawarin zai faɗa musu daren da ya fito da ya zo tsakanin gidansa zuwa masallaci sai manta. To Allah ko sai ce sanuqri'uka fala tansa. Ba za mu karantar da kai Qur'ani ba za ka manta ba. Illa ma sha Allah, haka Allah ya so ba za a mantar da kai ba, wai haka Allah ya so ya manta ba. Illa ma sha Allah, sha fi'li madi, Allah fa'il, illa ma sha Allah, haka Allah ya so. Innahu ya'lamul jahra, din ya san abin da ke ɓoye ne kuma da abin da kuma yake ɓoye. Saboda haka ba dama ya bata. Saboda haka dalilin da kadari an yi shi ya wuce. Wanda yake ana yi yanzu, to ka tume shi, Allah ta mana ja ayan mutu.
Algafata malam, abin da yake rikita ni. Algafata malam, abin da ya sa nake samun ɗan rikita kaɗan. Abin da ya sa nake ɗan samun rikita kaɗan shi ne maganar tanazzalul mala'ikatu wa ruh. Shi ne wani past tense ne. Abin da ya fi na so.
Ai wannan adjective ne da daren ake faɗa, siffan daren ne. Siffan daren nan, wannan daren ba kowace dare ke da shi ba, siffan daren ne. Kuma adjective din ya zo da verb, ba wani abin mamaki. Wannan verb din mu a ka'idan Larabawa shine wannan verb din in mun mai da jumlar sai ya koma noun. Ka gane?
Saboda haka wannan siffan daren ne kawai, ajabtun na daren ne Allah ke magana. Saboda haka malam, kai ma ka ga daren da ba sun ce daren Lailatul Qadr duk wanda ya gan shi zai samu arziki ko ɗa ko aure ba.
Wanda wai past tense ne, abin da ya fice ne ko?
Ai wannan ajabtin ne na daren ake faɗa, siffan daren ne. Siffan daren nan, wannan daren ba kowace dare ke da shi ba, siffan daren ne. Kuma ajabtin dun ya zo da verb, ba wani abin mamaki. Wannan verb ɗin mu a ka'idan Larabawa shine wannan verb ɗin in mun mai da jumlan sai koma noun. Ka gane? Saboda haka wannan siffan daren ne kawai, ajabtin na daren ne Allah ke magana. Saboda haka malam, kai ma ka ga daren da ba sun ce daren Lailatul Qadr duk wanda ya gan shi zai samu arziki ko ɗa ko aure ba? Ba kai aure ba? To ka ga daren Lailatul Qadr.
Kafin mu wuce mana akan magana azumi, na ji cewa idan mutum aka wayi gari bai ga an ga wata ba har ya riga ya ci abinci, ga abin da zai ci. Kuma idan kana cikin azumin ka mance ka ci abinci, saboda wasu malamai da su ne mana bayanin cewa ko da wannan sadaka ce zai ka kame bakinka, wasu su ce ka rama ɗaya, wasu kuma su ce ba za ka rama ba. Ni nake so a yi mana bayani.
Ka ci da mantuwa ba za ka rama ba, ko da kuskure ba ku sani ba za ka rama ba. Don kana addu'a kana cewa rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Amma in mutum ya ci da gangan kafiri ne. Mutum ya ci da gangan, to wannan kafiri ne.
To, akwai wasu suka ce kuma idan ka ji wahala, kamar abin da ya shafi irin wajen saharar nan, ka ji kamar za ka mutu, ya kamata ka ci abinci. Kuma suna bayanin cewa in ka ga mutum ya shiga wani hali da azumi a bakin sa, kar a yadda a bar ya mutu da azumin, ya kamata a yi ƙoƙari a dora masa abinci.
Don Allah bai son ka kashe ranka. Saboda haka in ka ji wahala ba za ka kai ba, sai ka sha ruwa, tunda halin tafiya kake. Dama ai kuwa matafiya ne, direbobi da sauransu aka sassaucewa, da mara lafiya da matafiyi. Wannan sahara in ka ji kanka ya bugu ba sai ka nemi ruwa ka zuba jikinka ba. In an dawo sai ka rama.
To, Allah ba ta albarka. Allah ba ta albarka. Allah ta ne hukuncin mutumin da yanzu ya wuce da azumi har zuwa kamar 31, 34?
Wannan rashin sani ya shirme ne wannan, ai mun gama. Wannan ai shirme da shige kuma 31, 32, wannan wata ne.
Abin da ya sa malam kake ji muna magana akan azumi, da ni da waɗannan dukkan almajiranka ne gabaki ɗaya. Kuma har yanzu maganar nan da muke da kai azumi, ni nake zan yi sallah har sai mun je mun ji a wajen ka, su kuma har yanzu maganar da muke azumin suke, shi ne suke ji muna ta magana akan azumi.
Ai wannan shi ne magana. Wannan azumi dama mutum da ya yi dama rashin sani ne. Amma iya wata in ka je ka ƙirga za ka samu yadda na gaya maka nan. A haka take. Idan ka kai shi 31 ko 30, to in ka yi shi 30 kamar da muku bayani ɗazu, to ba za ka samu shi 30 daidai ba. Za a samu wani wata ɗaya daga ciki ya koma 25. Ko babu da wata mai 25. In ka mai da shi 31, to ta fi lalacewa ma, watan za a same shi 20 ne. Wani wata ɗaya daga ciki, ka ga isna ashara na Allah bai faɗa wata shi. Idan ka mai da shi 29, to za ka samu wata daidai inda kake. Saboda haka wannan shine adadin watanni. Shi yasa Allah ya ce mun sauka da waɗannan abubuwa li ta'lamu adada sinina. Da lokaci da lissafi. Adadin shekaru da lissafi. Shi yasa da calculator nan shine ranar shi mai jadin da nake to a kawo calculator. Da aka buga sai ce ya samu wani 30 da ɗigo ɗaya rabi rabi rabi. Nace to wane ne rabin nan? Sai ce rabin nan. Nace ka ga mu rabin rana. Daga safe zuwa 12 ce bai yiwuwa. Nace to mu koma shi ne tara tara. Da ya koma sai ga abin ya ba shi daidai. Nace to ai shine dama Allah yake nufi. Shine lissafi kuma a kanku lissafi da ku da kanku. To sai mu magana. Kuma baka cikin masu tambayoyin mu.
Ana ganin kamar watan kamar bai kare, kamar shi watan bai kare ba ne ake ɗaukan azumi. Bai kama ba kai. To shi ne kamar wasu mutane za su jira har sai watan ya tsaya tukun su ɗauka. Kuma ba su ajiye wannan azumi ba sai 30 ko 30 ba ɗaya. Ba haura suke 30 ko.
To kaga in ya kwana uku ko biyu ya fito ta yamma. Ka san shahida kamar da muku magana halarta da Allah yake gani, don Allah ya san akwai makafi. Ya akwai kuma waɗanda su harkan su ma ba ruwansu da maganan wata. Suna noman su a gona.
Sai ka zo ka masa bayanin cewa an ga wata, ce alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma in ma suna da hankali, kowa a tare an gwanku sai ka ga an ga watan, ana zama ana ce ga can, duba kan kwanan nan can can haka, sai dai kai ta haka har a ƙare ba ganin ko sai ganin Allah sa mu ga annabi. Ya san shi ya tsafin ganin watan gida ganin annabi. To kaga shine wannan kawai. Saboda haka wa'annan abubuwa kamar yadda ya faru da ku a Kano, wannan ma ya faru da haka a Samaru. To kafin sai azumin 20 32 ko wasu 32 wasu 33 a Samaru. Saboda haka ga wannan duka ƙoƙari a baki kuma fahimta ne, wato abu ne wanda ka shi yasa ban yi ma bayani akan duk na ɗauke shi wani abu ne wanda shi komai sauƙi, tunda ana da adadin kwanaki da Allah ya ada mana shi, kuma Allah ya ba mu kwakwalwar yin lissafi kwanaki. Saboda aka 366 a kasa shi kashi 12, nawa nawa za a samu? Ai calculating a dubi 366 a wata 12, shi kenan kawai, nawa nawa za mu samu? Saboda haka in mun samu ai ganin nan ka rabu da ganin su, ai ganin nan ka rabu da wannan maganar gani. Wannan kwan an ka samu, Allah ne ya faɗa maka wata 12, ko ba haka ba? Na Allah ka barki wata 12 haka ko? Saboda haka 366 ka raba 12, in ka raba shi 12 sai kuma ka ƙirga al-muharram, safar, kaza kaza, har ya kawo ka wata na tara na Ramadan. Shin a kwanan shi kwanaki nawa ne? Ka huta, shi kenan, ya huta maka, ya huta maka. In ka gwada wa'annan kawai magana ya ƙare maka. Amma ka ga cewa wai gani sai an gani kaza, to wannan shine fa babu inda addini ya faɗa. Duk abin da ake nufi da shahida, duk inda ka ji dalilin da Allah ya kira shahida halarta, saboda in ka ji an ce mutum shaida, kana nan aka yi shi ne ma'anar shaida, ai shi ne shahida. Wane zai ce ni ne shaidan Malam Sa'idu, sai tambaye ka, kana nan? Kana nan. Ka ga lokacin da Malam Sa'idu ya bashi? Kina gani. Yaya kuɗin suke? Ko raye ne ko jajaye? A'a, jajaye ne. Shi ne ma'anar shaida, yana nan a wurin tare da shi. Saboda haka in ka ce gani ne, to ai za ka gwada ne. Duk shi Allah ya ga wanda ya halarce ta, wanda Allah ya kawo rayuwar shi har ya shiga cikin wannan wata. To ga wani mai tambaya shi kuma na shiga ga abu ne.
Assalamu alaikum. Wani ga wata malam, a cikin bayananka da kake, na taɓa jin ka yi magana cewa idan mutum ya yi alola ya shafi mace, alolarsa tana nan. To shin wannan bayani da malamai suka yi kamar a babin nawaƙin wudu, ya matsayin wannan bayani da suka yi?
To ai masu a cikin Qur'ani shine azzakarin mutum ya shiga cikin farjin mace, shi ake ce masu alqur'ani. Amma shafan mace, in ka shafe ta alwala warware, to suna son cewa alwalan annabi ya warware yana nafilan dare. Don annabi da daddare yana nafila, kafan Aisha na nan a wurin matansa, in ya zo kai goshi ma sai ya daga kafan tukun, sannan kai goshin shi kafa. Na shi alwalan ya warware ne. To ka ji abin da kake kuma masu duk inda ka ji alqur'ani, in ka ji Allah ya kira masa a cikin alqur'ani, to yana nufin saduwa da mace ne, ba wannan shafa na abin nan ba, duk ba najasa ba ce. Ko da a'a, da shafa da sha'awa, in an yi shafa da sha'awa ya ke magana alwala. Abin da ke magana wanka.
Malam, ya matsayin to kamar tusa haka?
Ai najasa ne wannan. Ai tusa najasa ne, fitsari najasa ne, kashi najasa ne. Wannan kuma.
To an ga wasu malam, kamar hukuncin da aka yi a zani layin ciki illa zani kan abin shirka, shin wannan ana nufin yin aure ne ko kuma yin zina?
A'a, mu da abin da Qur'ani ce mana, ba yin zina da mazinaciya sai mazinaci ko mushriki. Ba wanda ke yin zina in ba sai mazinaci ko mushriki shine ke, musulmi baya yi, mu'mini baya yi, shine kawai abin da ayan take nufi kenan. Nikah da larabci shine saduwa da mace, saboda haka ba mai saduwa da wannan mace da ba ta yi ba sai mazinaci ko mushriki.
To Allah ga wasu malam, ya matsayin addu'a Ga mahaifa ko ga magabata bayan sun mutu. Dan akwai wadda suke jin wasu maganganu haka, musamman irin wadda suke ji a ƙasar naka, wadda ban san yadda ake suke kafa hujja cewa wai ba kyau yin addu'a ga mamata.
Mu'minina Allah ya yi wannan maganar cewa ka nemi gafara ka Allah ka gafarta ma iyaye na, ka gafarta ma mu'mine maza da mata. Tunda Allah ya ce ayi, wanda yake kar ayi bai da hujja. Saboda haka Allah ya ce a nemi gafara, ka nemi addu'a Allah ya gafarta ma iyayenka. Saboda haka wannan addu'a ne, kana addu'a ne Allah ya gafarta musu, wannan yana da kyau. Kuma gafaran ba hannunka yake ba, hannunsa yake.
Har ga wata malam, kuma akwai wata matsala game da tahiya. Wannan tahiya, don yanzu akwai wadda ba sa yin tahiya a sallah saboda bayananka da suke saurara. Shin muna son ƙarin haske game da wannan ma?
Malamai ma sun ce fiƙe, sun ce kar a yi, sun ce ana so ne, ba sun ce wasu sahabu ba ne, ko ba haka malamai suka ce ba? Ana so, wa yake so? Eh, to ka gani, in ka ga dama kai, in ka ga dama kar kai. Amma su inda na yi tambaya, in dai mustahabbi ne, to ya saba malam, sun ce annabi ya je sama ne ya karɓo shi, abin da aka karɓo shi daga wurin Allah ko farali ne. To wanda ya ce ana so ya zama mustahabbi, ai ya riga na kasa abin tuni. In dai daga wurin Allah ne, to ba dama ce mustahabbu, sai dai zama farali. In ko ba daga wurin Allah ba ne, to daga wurin wani mutum ne, to wanda ya ga dama zai yi zai yi, wanda ya ga dama ba zai yi ba, abin da ya shafi sallan shi. Don haka sallan ba ta alaka da tahiyya, ba a ce in bai tahiyya ba sallan shi ta bauchi. Sai dai ma in yayi tahiyyan a tuhume shi, a ce masa to wannan abu fa farali ne daga wurin Allah aka ce, ya kai ka mai da shi mustahabbi? In ya ce ina gaida Allah ne, shi ko Allah ya ce da na gama sama da ƙasa wa ma masana min lugubi, gajiyawa bai shafe mu ba. Dama ana malam barkan ku da zuwa daga Kano, barkan ka zuwa daga Hadeja, don ka gaji ka bi kwalta ka ji gargada, shi ko Allah ina yake maka ya gaji. Yawa, to saboda haka ka ce ko dai kana gaida malaman ka wata kila wannan la ba sa.
To kenan me ya kamata a yi a wannan zama da ake a wajen sallah?
Da Allah na so da ya aiko annabi ya mana bayanin abin da za a yi a wurin.
Ina da wata tambaya wacce mai yawa take ta ƙarshe malam. Abin da ke faruwa ne daga cikin abokan sana'o'in mu, idan Allah ɗan tsorawa mutum da ‘yan kuɗaɗensa da ya tara, muna zuwa kamar misali 10,000 haka, ka ba wasu mutane su saya ma mota kamar ta 30,000, sun ƙara ma 20,000 kenan. To daga cikin wannan 20,000 ɗin za su mai da shi 20%, za ka biya su 40,000. To wannan kuɗin da muke biya, menene hukuncin su kuma?
Wannan ai babu wani laifi, kamar kasuwanci ne da wannan su da ku ba wani aibu a jikin wannan, tunda ka yarda su ma sun yarda, saboda za ka samu riba cikin riban da ka samu, ko ka sa kashi biyu ka samu kashi ɗaya daga ciki ka ba su zuwa ila ajalin musamman, kuma an rubuta shi. Babban aibu shine in ba a rubuta ba, in an rubuta kamar bashi yake, wannan babu laifi. To bismillah, kai ne. Akwai wasu na ga baka yi tik ba.
To malam, game da mata dai, ko yana halatta mu bar mata mu su dinga fita zuwa wajen aiki kamar asibiti haka?
Kwarai kuwa, ai wannan dama addini bai hana, malamai ne suka hana shi. Amma cikin addini bai hana su je su yi aiki a asibiti, su je su yi kasuwanci da sauransu ba. Ai ta ga waɗanda suka fi kowa zina, wanda aka fi tsare su a gidan da sauransu, suka fi kowa ɓanna. Saboda haka ma aka ba su gaba, aka ce su fita da daddare da fitilan kwai in kauye ne. Saboda haka wannan ba cikin mun addinin mu ba ne. Saboda haka addinin mu bai hana su yin kasuwanci ba da sana'o'i, sai dai jahilcin mu ne da duhun kai. Baka ji wannan siyasa Allah ji kane Malam Aminu Kano ya faɗa ba, ya ce wannan jahilci ne da rashin ilimi, tuni ya faɗa ai. Yace babu shi alqur'ani kuma babu shi a addini, illa dai an same shi ne tun da can ake yi, shine ake yi.
To da hukuncin yana yiwuwa kenan idan wajen haila haka ko wajen hailan ya zama za a iya sallah kenan?
Dama ai wannan ba inda Allah ya hana su, kamar da na bayani shi, ai ba inda Allah ya hana su, malamai ne kawai suka hana su, dokan malamai ne. Amma ba inda shi dai Allah ya ce saduwar nan shine kawai ana jini babu shi, tsarkin nan ko shine ta tsarkaka jinin ya bar farjin, sannan kuma tuban nan wanda da can suke yi tuba su bari.
Kadai abin da Allah ya bayani kenan.
Wajen sana'a mu ta tuƙin mota, na ji malami yana wa'azi kamar cewa abin da direban taxi suke, saboda mun riga mun sha bambam, muna aiki zuwa garuruwa haka. To yana bayani ne kamar cewa a musulunci bai kamata mu dan karɓa kuɗaɗen su idan sun shiga mota har sai mun kai su wancan garin sannan su biya mu. Ko wannan kunya?
Wannan ai ba Qur'ani ba ne da hadisi, ra'ayin malamai ne. Mai jirgi ba zai kai ka gefe ba sai ya haye da kai ne ba ka bashi. To yau ko kana kai shi garin, wani ya san ma ba garin ba yake, kuna kusa garin, sai ce bari je fitsari, ya tafi. Saboda haka wannan ai zancen banza ne, ba addini ba ne, ba tsari ba ne, wannan ai maganar rayuwa ce. Yanzu kan wancan malai ya dan kwalli, in kada su ce, ya ce maka za shi Suleja, da ya je ƙauyen su da yake abin ne Gambara ne, sai tsaya ƙauyen Gambara ba ka ƙara ganin shi.
Ai shi ke da Allah.
Allah ya barkaci abubuwan da muka, Allah ya sa mu gama lafiya. اللهم صل على محمد وسلم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. Kowa wajen sana'arsa Allah ya buɗa masa alheri, Allah ya tsare mana masifu da suke aukuwa cikin dare da rana, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya tsare mu sharrin ƴan ƙungiyoyi da sauran wasu muyagun hanyoyi da ake yi. Wannan bala'i da ake ciki kuma na rashin abubuwan abinci da sutura masu kyau da sauran kayayyakin abubuwa na tasarrafi yau da ake na masarufi, Allah ya wadata mu da shi. Bala'i da kuma ke ƙoƙarin aukuwa a ƙasar nan na yaƙe-yaƙe da kashe-kashe, Allah ya ba wa musulmai rinjaye bisa kan kafirai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين الذي جاء بالرسالة من عند الله، من عمل به فقد نجا ومن تركه فقد خبق. اللهم اهدنا إلى سبيل الرشاد إلى يوم لقائك وارزقنا بدخول الجنة النعيم إنك على كل شيء قدير. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma shine ranar Talata wanda yake yi daidai da ran 3 ga watan 11, wato 1992. Sai wasu tambayoyi waɗanda suka fito daga Wasagu Local Government, wato daga jihar Kebbi, wanda za mu samu to tambayoyi daga gare su, ɗaya Malam Abdullahi, ɗaya kuma Malam Umar Idris ko? Su za su karanta mana tambayoyi. Kafin nan akwai wasu tambaya nan kusa daga Daƙayyawa, shi kuma su za mu fara karanta kafin mu je na Wasagu Local Government Kebbi, wato Daƙayyawa shi daga jihar Jigawa, wanda yake an canja mata suna ba Jigawa ba, wato ana kiranta jihar Ni'ima, tunda akwai kayan kifi da raguna da abin nan da dama. Saboda haka Malam Usman mai karatu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna da a cikin wayannan tambayoyi, za mu tambayoyi ne akan haila. Amma wanda ya fara rubuto wannan wasiƙa ta farko da za mu karanta yanzu ita ce Aisha. Farko ta fara gabatar da gaisuwanta ga shi malam, ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu." Tambaya, muna da tambayoyi kamar guda huɗu haka. Yanzu za mu fara ga ta farko akan haila, inda matan take tambaya akan, tana cewa, ina hukuncin matan da take haila, alhali da can ta riga ta saba, kuma idan tana cikin wannan haila din ba ta yin sallah? Shine malam take neman.
To, in da can ta saba tana sallah ba ta haila, ai abu ne wanda ta gada daga wurin rubutun malamai. An ce in mace tana haila ba ta yin sallah. Shine a rubuta Izziya da Risala da Askari da littattafai da hadisai aka rubuta. To amma in muka koma Qur'anin mu da Muhammad ya taho mana da shi daga wurin Allah, shi ya nuna ne wa yas'alunaka anil mahid, ana tambayan ka lamarin haila. Qul huwa azan, ka ce cuta ne, ba ƙazanta ba. Abinda ko ciwo, mai ciwo na iya yin sallah. Saboda haka fa'tazilun nisa'a, ku nisanci mata, fil mahidi, cikin bigiran haila, wala taqrabuhunna, kada ku kusance su. Sai aka samu hadisi yake Idan mace tana haila ta yi kunzugu a rungume ta, shi ko Qur'ani ya ce wala taqrabuhunna, kada ma a kwanta gado ɗaya. Don haka wannan hadisi yana karo da wannan aya kenan. Sannan sai aka ce in ta wuce kwana 7 a hadisi, da kwana 7 ya wuce, to babu shakka a hadisi ya halatta a sadu da ita. A cikin kuma sai aka ce sai ya wuce kwana 15, aka ƙara 7 a kai. To kaga wannan ya zamo ya saba ma hadisi na fikihu. Shi ko hadisi ya saba ma aya, domin aya bai nuna cewa adadin kwana kaza ba. Don akwai mace mai kwana 7, akwai mai 8, akwai mai 9. To mu ɗauki mai 8. In annabi yake daga kwana 7, to ita kuma Allah ya yi al'adan ta dama kwana 8 ne, to ya za a yi kenan? Saboda haka a ƙa'ida abin da aka sani, Allah alqur'ani bai ce mai haila kar ta yi sallah ba, ko kar ta yi azumi, ko kar ta yi abin nan menene na biyu kenan. Amma saduwa da ita Allah ya hana kara saduwa da ita. Sai dai fiqh sun ce in jinin ya wuce kwana 16, ya kai 16, a sadu da ita, ta yi sallah, ta yi azumi. To ina ayan da ya nuna haka? Don hanin Allah ba a hanawa a nan a can a halatta. Don haka Allah ya halatta, ya haramta ne matuƙar tana jini, jinin baki ne, kore ne, shar ne, hanta ne yana ɗiga ɗir, to jini ba za a sadu da ita ba. Amma za ta yi ƙunzugu, ta yi sallah, za ta yi kuma azumi, dun ba baki ne ke yin azumi, baki ne ke yin azumi ba farji ba. Sannan kuma wanda da can ba ta yi sallan ba, to ana fata Allah ya gafarta mata, domin dama can ba ta sani ba. Allah bai kawo mutum da abin da bai sani ba. Don haka wannan doka ne na malamai waɗanda suka ce daga ya wuce kwana 7 ko 15. Allah kuwa ce wala taqulu liman tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun. An fahimta ko? Don haka mace in tana haila, babu shakka za ta yi sallah, za ta yi azumi, amma saduwa da ita shine haramun. Duk wanda ya ɗauko ya sadu da ita ko ya ce jinin istihala ne, to Qur'ani ba jinin istihala. Duk wanda ya sadu da ita a ciki, to ya saba ma Allah da manzon Allah. Sai muna kiransa da ya tuba. In ko bai tuba ba, to har ya mutu haka da matan da mijin, in ka ga ba su je wuta ba, to in ka je aljanna baka nemi ganin su ba ne.
Sai tambayar mu ta biyu game da yara ne. Idan iyayensu sun kasance suna yin sallah, yara 'yan ƙanana haka, sai suna yin sallah a zaune saboda su wayannan yara suna damun su. Shine ta ce malam, me hukuncin wannan su kuma?
A'a, inda tana da halin tsayuwa, duk yara za su dame su, ba zai hana ta miƙewa ba, ba za ta zauna ta yi sallah a zaune ba. Sallah dama wanda ka gan shi ke a zaune gurgu ne, shi kuma dole ne ya same shi, ba son shi ba ne. Amma mutum da lafiyarsa ko yaron na kuka daidai, sai dai a bar shi a yi sallan nan a tsaye, a yi ruku'u, a yi sujjada, kuma a yi a nitse. Kar a yi da gudu a ce saboda kukan yaro ne, yaro ya da nan da kuka, a yi a nitse shine mafi alheri, matuƙar in ba a samu mai renon yaron ba, in an samu wani kuma shi kenan. Saboda haka wannan sallan da aka yi a zaune a tuba ma Allah, ba kuma za a rama shi ba, duk lokacin shi ya riga wuce, kada a ƙara yin haka, shine hikima.
Sai tambaya ta uku, inda dai malama take cewa menene hukuncin mutanen da suke aure alhali mijinsu ba maza ba ne, kuma suna zaune da su a haka, ita matar ba za ta fice ba saboda in ta fita za a zarge ta a ce ta ƙi zaman aure. Malam, me hukuncin wannan?
Ai ta sa kanta fursuna, don Allah ya ce da annabawa da wanda muka raɗa musu suna waliyai namu da salihanmu da muka nada, don Allah ke san salihi, shi san waliyinsa na ƙwarai. Sai dai muna amfani da wanda ya muka gan shi na ɗan zahiri haka. Kowa Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati, an ƙawata ma kowa sha'awar mata, kuma ya samu 'ya'ya da kuɗi da kayan gona da sauransu. Don haka bai dace mace ta zauna da mutumin da bai da alƙalami ba kuma bai tafi ya nemi magani ya warke ba. Kuma shi ne ake tambaya ba. Saboda haka in ta zauna a nan ta cuci kanta kenan. Haka kuma namijin da ya zauna shi ma bai tashi ya nemi kan magani ba, tunda akwai magani itatuwa iri iri ga sunan Allah bara, likitoci ma ga munan da su iri iri. Saboda haka mutum ya zauna a nan ya cuci kansa, sai dai in kuma bai da kuɗi to sai shiga masallaci ce wani ciwo ya dame shi a tara masa sadaka har ya samu kuɗi ya ta wajen Borno can. Amin, Allah ya kare mu.
Sai tambaya na huɗu da ta ci gaba dai akan dai wannan magana ne, ta ce idan kuma wannan matan ta bar wannan mijin amma bai sake ta ba, sun tafi wani gari kamar Saudiya haka, sai ta je can ta yi aure, malam, to ya hukuncin wannan auren, ya halatta?
Wannan auren daidai yake da zina, ai duk uwarsu ɗaya. Sai dai ta kai ƙararsa ga kotu a wannan ƙasan a kashe musu aure, ta gaya ma alƙali cewa tabbatacce shi ba ta ƙaunar zama da shi, Ta rufe masa asiri, ta ce ni dai ban kaunan zama da shi, ɗabi'ansa ba na so. In ya matsa to sai a yi tonon sululu, a yi bala bayani, a yi ta bayanatu yadda abin zai kasance. Allah ya tsare mu da bayanatu mai doguwar fallasa. To kuma muna fata mu Allah ya sa mu gama lafiya. Ka san namiji aka ce kaga masu hikima sun ce namiji bai da alƙalami bai yin sallah, ko za a je bincike shi ne a je oho.